Mai bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Cike nake da takaici, abun ba daɗi yakan saka raina baci. Kai tsaye mu kira shi rashin mutunci. Ya ci gwamnati ta sa sauran hukunci. Kada ku ci na a cikin jami'a, don a cikin ta ana cutar da yayan jama'a. Kana matsayin malami, amma kai jama'a, me ya kai ka ka aikata abu na rashin da? Da laifinki, matsayin musulma kike, kalli jikanki. Karatu kika zo ko tallan jikinki? Ke kika nuna ba kya cikin yaran kirki. Kin ga ya nemi wance da wance kawanki. Iyaye, kullum ina jaddada muku, ku tsaya tsayin dakan tarbiyyar diyan. In wani abu ya faru, ku san cewa da laifin ku. Kau da kai, ba ku kulawa da tarbiyyar diyan. Ta shigar banza ta fito waje gaban idanunku. Abu mai bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.
Lokaci guda mutum 20.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, suna na Fresh Emir Aku a mai bakin magana. A yau ma na zo zan yi magana. Kamar dai yadda kuka sani, a yau ma muna tare da ku a cikin launch album da nake yi na a yau series, wanda aka fi sani da Aku Mai Bakin Magana din. Yau ma muna tare da babban bako, wanda kusan ba kan wallasa ba ne, kowa ya sani. Da yawan mutane sun san waye nake magana a kai, wasu kuma ba su sani ba. Ga wanda ba su sani ba, wannan mawaki ba wani ba ne face fitaccen mawaƙin da kuka sani a ɓangaren soyayya. Gogagge ne, sananne ne, fitacce ne, kuma babba ne a ɓangaren a waƙar soyayya. Kusan duk wani abu da zan ce ma na yabo, kusan in ce huce nan. Wannan mawaƙi ba kowa ba ne face Umar M Sharif. Yau na faɗa muku sunan kai tsaye, babu jan aji ba kuma shakara. Ina ganin kai tsaye cancanta ya mu tafi al'amarin gadan-gadan. Barka da zuwa manyan mutane. Na ga El Mu'az. Kafin in karɓi bakon namu, ina ganin bari in ɗan miƙa abin magana bisa ga kamar yadda muka saba ga mai gabatarwa, maybe yana da sallama da zai muku ko wani bayani na musamman. Assalamu alaikum, suna na Fresh Emir kuma bakin magana.
Assalamu alaikum jama'a, ina wunin mu, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ya damuna, ya ruwa. Kai tsaye bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci tare da kuma yi muku maraba da shigowa wannan shiri. Kamar yadda ɗan uwana ya riga ya gabatar cewa za mu kasance da ɗaya daga cikin manyan mawaƙanmu na arewa wanda muke ji da su a halin yanzu, musamman a ɓangaren da ya shafi waƙoƙin da suka shafi waƙoƙin soyayya. Yau shirin muna so ta zama na musamman domin muna so mu ƙayatar da ku, mu nishaɗantar da ku sosai. Don haka damar da muke saba baku ko da yaushe, yau ma za mu baku ita ga mai tambaya ga wannan baƙo. Zai iya rubuto mana tambayoyinsa, kuma idan Allah ya yarda waɗanda tambayoyin idan mu ya kai gare su za mu amsa. Mun ga manyan masu bibiyan mu irin su El Ma'az, muna maka maraba da shigowa. Akwai irin su Adamsi 080, akwai su to sunayen ne gasan sunan, akwai Hajara 514, suna da yawa mutanen da suke bibiyan mu, kuma muna kwa maraba da zuwa. Kuma kamar yadda na sanar da ku, yau shirin zai ƙayatar sosai insha Allah. Don haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, domin bakon namu muna so mu tattauna abubuwa da dama domin.
Na riga na samu tambayoyi tun daga Facebook tun safe, ana ta tambayoyi a kansa, don haka za mu samu lokaci mai tsawo tare da shi. Don haka kai tsaye zan ba wa Aku Mai Bakin Magana ga dama ya shigo da bakonmu, ni kuma zan dawo mu fara interview da shi gadan-gadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau hirar da yake ta musamman ce, ni kaina a ƙage nake, saboda haka bari in tafi bincike neman shi ainihin bakon namu ko Allah ya sa ya samu halarta. Na duba dai nan kamar ban gan shi ba. So ta yiwu bakon namu bai ƙaraso ba. Kafin ƙarasowar bakon namu cancanta ya mu ɗan more sauti. Ko yaya dai, wanda da yadda Allah yana sa ran kafin lokacin ya shigo.
Yau da magana, a yau da magana, a yau. Zuwa na yi mu tattauna, saboda so nake yi mu fuskanci juna, don na ga yan ƙasa ta musamman yankina ana mana abun da ake kira yankan ƙauna. Ba ganin darajar mawaki. Na san wasu in sun gan mu sai su yi doki, amma da ciwo kaga wasu sun gan mu su yi saki. Takaici ya sa ni zan cika baki, ƙasar nan abubuwa da yawan su sai da mawaki. Inda za ka yi tambaya yana da amsa. Abu na farko,
Kusan mawaki ne jigon siyasa, domin ana cin zaɓe da gudunmawarsa. Sannan mawaki shine jagoran nishadi. Da kalamanmu ne masoya suke hira a tari. Muke tada masoyan idan za su faɗi, su wari kalma a wakan da yake musu daɗi. Mawaka na gyara soyayya in har dai za ku faɗi. Ba bikin aure ka ji ba mu, idan an yi lalle amaryan za ta dawo. Ko ba mu zo wurin ba ana sa waƙar mu, ashe ɓangaren aure ma da gudunmawar mu. Akwai mawaka na isar da sako wayanda sukan taimaka gurin dakatar da sabo. Amma maimakon mu cancanci yabo, me yasa ne muke kyamatar mu kamar mun ga tabo?
Ko da yake laifin mu ne don mun kasa haɗe kanmu, masana'antar mu duka.
Alhamdulillah dai na tabbatar masu kallon mu suna tare da mu.
Ya hana ci gaban mu, abun takaici muna iya wa junan mu samu.
Har yanzu
Masoyan mu suna gane gaba.
muna ci gaba da bincike inda muka tsinduma cikin neman babban bakon namu.
Mu ne muke ja a zage mu.
Duba da yau hirar tamu kamar da yadda nake ta gaya muku ta musamman ce.
Mu haɗe kawunan
Mun tattara burinmu mun tura wa hirar yau
gaskiya ce kayan hauka.
Saboda
Arewa duka idan ka ɗauka babu mawaki ɗaya da ya In ka raina ka
hira ce babba, kasancewar mawaki ne da yake a Faransa take menene ludayinsa yake kan ɗau.
Sun girma sun girma ƙoƙarin su reno suke yi.
Har yanzu dai muna jiran babban bakon namu ne.
Komai za mu yi ba ma na yayi.
M Sharifi,
Fada nake yi babu maganar ayi kara wanda
wanda har yanzu Allah bai sa ya ƙaraso ba.
kai ido ake yi. Ina ma a ce batun da zan yi yanzu za a ji shi.
Ina ma a ce masu kuɗin mu su ma su sake shi, mawaki ya taso da ƙoƙari su tallafe shi.
Da irin wannan taimakon ne yan kudu suka tashi.
Sun fi Wasu ma idan za su yi ba sa yi wa yan arewa.
Kaɗan ne suke iya jarrabawa.
Sun fi gane su tallafi yan kudu, sun bar nasu cikin tabo suna kai wasu tudu.
Abun tambaya a nan shine wakan ne ba mu iya ba.
Ko kuma kishin mu ne ba za a yi ba. Ba zancen kabilanci ake ba, batuwa ke na haɗa kan arewa ta ci gaba.
Akwai mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.
To jama'a, a yau Aku ya yi magana, kuma halin yanzu ni zan yi magana. Sadiq Usman 712714, mun ga sakonka, kana waƙoƙi masu muhimmanci sosai, Allah ya ƙara basira. Muna godiya, amin, sakonka zai kai ga babban bakonmu. Har yanzu muna dakon shigowarsa, kuma ina ganin kamar shi ma bara mu ƙara shiga mu gani. Kada ku manta, kamar yadda na bayyana kai tsaye za ku iya turo mana tambayoyin da kuke so a yi wa wannan bako yau. Da zarar kuma tambayoyinku sun shigo, za mu duba wanda hannunmu ya kai kai da za mu iya karantawa duba da hali na lokaci. Kuma masu mana fata alkhairi duka muna godiya, Allah bar zumunci. A ci gaba da turo saƙonni, za mu duba wanda za mu iya karanta insha Allah. Da haka zan ƙara koma rumbunmu na waƙa. Akwai Abdul 1141, mun gode, mun ga saƙonka, mu ma muna yin ka. Akwai Official S Malam 4141, muna godiya. Ramsey Cool, muna godiya. A ci gaba dai da turo mana saƙonni. Bara in matsa gefe na bawa Aku dama ya ƙara dawa muga ko bakon namu ya shigo.
Adamsi 080, I dey feel you also, mun gode sosai. Fresh Emir Sadiq, mun gode.
Assalamu alaikum. A mun samu bayani daga gurin bakon namu, yana ta neman mu ne, wanda sai yanzu Allah ya sa ya ƙaraso.
Ya nemi mu samu ba. Ina ganin matsalar da tauna, amma da yanzu da yadda Allah yanzu za mu shiga a tattaunawar gadan-gadan. Alhaji Umar M Sharif kenan muke ta jira yanzu dako, wanda gashi nan ma da yadda Allah yana sa ran a ya zo gab da yana ta nogin ne, bari mu kwankwasa mu buɗe masa ƙofa. Superstar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Kuna ji na?
Muna jin ka ta ɓangaren mu, kana jin mu? Kana ji? Ina ganin yana da ɓangaren a tangarɗar na'ura ta ɓangaren sa, wanda da ƙyar ma dama ya kwakulo mu kasancewar network da yake fama da shi. Ina ganin a bai kamata network ya mana haka ba. Allah ku taya mu da addu'a a yi masa faɗa shi wannan network ɗin. Saboda hira ta mu yau ta musamman ce. Network ɗin ya tsaya, amma sai gashi network ɗin yana bashi matsala. Kash! Network ɗin nan ɗan yawa ne. A bari mu daɗa bincikensa. Network ɗin nan ɗan yawa ne. A barkanmu da sake saduwa. Kai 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 kai. Muna godiya. Umar waye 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 gashi nan. A da yake mun tsunduma cikin. Oh God. Network, network, network ba daɗi.
Mata ku fito, ku fito, ku fito, ku fito, ku fito, mata ku fito, ku fito, ku fito.
Yes sir. Eh mana,
Aku mai baki magana ne, wannan waƙa na ku ne, to ainihin mana ku ne. Kuna ina, kuna ina ne, kuna ina. Bana, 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 ga wasu ya kuna. Bana, bana, bana.
Kai network. Ina ganin network yana ta ba mu matsala. Bai kamata network ya mana haka ba.
Eh mana, dole ka kira ta da boti. Yawa duba da suwanci. Eh mana, yau
Gurin ka an sha koda.
Ido ya shaida.
Kaf gurin ka ba mummuna. Dole ne a karɓi batuna. La wani abu kan matar sarki da da ido da ta gani. Network ɗin nan da ya san ma da babban bakon nan za mu hira, ina ganin da ya ɗaga mana ƙafa, gashi kuma network ɗin ba kyau, yana ta ba mu matsala. Ba kamar dai yadda nake gaya muku. Mu ta addu'ar Allah ya tsaye mana da network. A barka da dawowa, network yana ta ba mu matsala. Hasbunallah. Yan wane ne ya ce ni fa oga nake jira? Wallahi mu ma ogan muke jira. Amma ina network ɗan yawa. Hasbunallah. Legend. Legend kai babban.
Ga babu tuna, dole ne a karɓi batuna. Ya buga matan sarki.
Starboy Sanam, ina godiya.
Magana ne, wannan waƙa na kuɗi, na buga sauti da kuɗi, a yi hidima na kuɗi. Muna ina, bana, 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 ga wasu ya kuna. Matan bana, matan bana, matan bana, ga watan kura. Matan bana.
Da Allah a yi haƙuri, ba daga mu ba ne, ba daga shi ba ne, network ɗin ne. Hasbunallah.
Network yana ta ba mu matsala, bari mu taɓa duba shi. In babu kai ba kaina, kai ne kadai na fi ƙauna, rashin ka garar rasa raina. Ɗaya da kuma matan bana, ku ne farin cikin mu mazan bana. Kai ka isa naira in ka so. Alhaji Umar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. M Sharifi, baka dan yi musu aika dan kora musu ji da zafin ka kashi.
To ai shine ai. Na ma rasa ta ina zan fara ne ai.
Wallahi network ne yake ta son ya ba mu matsala. Barka da shigowa.
Barka dai, ya gida, ya al'amura, ya komai na tafiya yadda ya kamata dai, ko yanzu zai tsaya insha Allah.
Sai dai sai na ji kamar zolaya ta kai da kace ya gida, to ka san ba mata sai dai kawai ai tafi.
Ok, kenan kana ba su gari kenan, 'yan matan da suke dan salam salam su gane cewa ba mata kenan.
Sai na faɗi kawai abin da yake akwai ne.
To ya ruwa kuma?
Wallahi ana ta ruwa a Kano. Ko ta Kaduna ma ruwan ake.
Masha Allah. A ruwa ai ta nan ma aka faro shi na gani.
Shi ne ya biyo wahalar ba.
Yawwa.
Ina ganin shi ne makasudin da yasa network din yake ta ba mu matsala. A kai tsaye, duba da lokaci muna ta abin, bari in baka mai gabatarwa kai tsaye ku tsunduma cikin tambayoyi da muka samu. A daga Instagram zuwa Facebook akwai tambayoyi jingim da wasu mutanen suke son su san wasu bayanai daga gare ka yau.
Na'am. To babu laifi insha Allah.
Godiya nake, bari in baka dabo da kuma Mr. Lada Goma a ku ci gaba da tattaunawa, ina ɗanyi ina shigowa ina daɗa ka gaisuwa ina dawowa.
Masha Allah, to bismillah.
Godiya nake.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Takwara, ina wuni?
Na gajiya, da fatan ana nan lafiya, ya ruwa kuma?
Alhamdulillah, ruwa lokaci kuma ya yi gyara, ya kake?
Na ga kamar ka ɗan shafa hoda ne, ya abun yake?
Wato yau da barkwancin ka shigo.
To ai abun ne sai da haka, saboda su ma masu saurare su ɗan nishaɗantu yadda ya kamata.
Gaskiya ne, don kuwa sun jima suna dakon ka. Na gaya maka fa tun safe wasu suka turo tambayoyinsu a Facebook, wasu kuma a Instagram. Da haka muna da tambayoyi da dama, wasu kuma a Twitter. Amma kafin mu je ka tambaya, za mu so wanda yau ya fara kallon ka a live irin wannan, a taƙaice ya ɗan ji ko da na minti ɗaya ne, idan aka ce Umar M Sharif, waye Umar M Sharif?
To Umar M Sharif dai wani ɗan yaro ne wanda aka haife shi a garin Kaduna.
Eh, bari in lemo an yamma wannan magana a cikin wata.
Wanda aka haife shi a garin Kaduna, ya makaranta na ilimin addini da na zamani duka a garin Kaduna, kuma ya kasance mawaƙi, makaɗi, kuma jarumi a masana'antar fim ta Kannywood kenan. Wannan shine Umar M Sharif a taƙaice.
Mawaƙi, makaɗi, jarumi, duka kuma a masana'antar Kannywood.
Na'am.
Alright, tambayoyin da muka samu na baya-bayan nan, wasu da dama sun yi magana akan sababbin projects ɗin da ka yi na shekarar nan kenan, musamman wanda ka tsallaka daular Larabawa ka yi aikinsu.
Masha Allah.
Tambayar da mutane suke yi shine, duk da kasancewar ka daɗe a wannan masana'anta, ana goga da kai ta fanni daban-daban, sai suke tambaya cewa kuma baka gajiya ba, kuma dab da wannan lokaci da suke tunanin za ka ɗan huta, sai kuma suka ga ba ma a Najeriya ba, ba a Afirka ba, sai ka tsallaka kuma daular Larabawa ka zo musu da wani tsaraba na daban. To suna so su sani wai menene yake motivating ɗinka, me yake ƙara ma ƙwarin gwiwa kullum baka sarewa, ayyuka kake yi akan ayyuka. Tambayoyin da muke so ka ba mu amsa kenan, domin su ne suka fi yawa.
Eh to, abin da yake faruwa shine su masoyan namu su ne suke ƙara mana ƙwarin gwiwa gaskiya. Saboda ba zai yi, kana ji na?
Ina tare.
Na ce su masoyan su ne suke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Saboda yadda suke nuna mana soyayya da ƙauna, to ya kamata abin da muke ba su yau da gobe, to bai kamata shi za mu ci gaba da ba su jibi da gata ba. Ya kamata mu riƙa ƙoƙari mu tsallaka ƙetare, mu yi wani abun wanda za su gane cewa a'a, mu ma fa muna samun ci gaba saboda wannan soyayya da ƙauna da suke nuna mana. To wannan shine abin da yake bani ƙarfin gwiwa in ganin cewa ko da zan saka kuɗi na ne in yi asara, In faranta musu rai zan yi domin in faranta musu rai, su da suka daɗe suna bibiyan mu suka sa muka zama yadda muka zama.
Gaskiya ne, kuma in aka duba magana da ka faɗa kusan babu asara a cikinta, duk abin da kai wa masoyinka.
Gaskiya ne.
To, da fatan masu jerin tambayoyin nan kun ji bayanan da ya yi magana ne akan cewa ku ne dalilan da yake samun ƙwarin gwiwa, ba ma ƙetare ba, ba Daular Laraba ba, in ana zuwa duniya wata akwai yiwuwar Umar M Sharif ya je can ya bidiyo don ya nishaɗantar da ku, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Sai kuma wata tambaya da ni ma ina da ita a zuciya, amma sai wani ya yi ta ta daidai da abin da ke zuciyata, inda suke cewa akwai tambayar da zan maka na gaba.
Na'am.
Tana akwai ta a zuciyata daman tun a da. Sai kuma wani ya yi ta yanzu.
Haka.
Yana so ya san wai waɗanne abubuwa ne masana'antarmu ta arewa ta waƙa kenan. Wannan yanzu maganar waƙa ne. Masana'antarmu ta waƙa gaba ɗaya, kama daga nanaye, hip hop ne, afro pop ne, reggae ne, in dai a arewa ne gaba ɗaya duk abin da ya shafi waƙa. Wai me muka rasa ne da ya sa har yanzu ba ma iya gogayya da 'yan uwanmu na kudu?
To abin da muka rasa shine a sponsorship, ma'ana
masu ɗaukar nauyi.
Masu ɗaukar nauyi shine babban abin da muka rasa. Na farko za ka ga cewa mawaƙan da muke da su a arewa, mutum nawa ne suke da wani ya ake kiran endorsement za a ce?
Kama a ce wani masu yi wa wani kamfani talla.
Yawwa, mutum nawa ne suke muke da su? Kuma kamfani nawa ne muke da shi?
A jakadu.
Yawwa, a ce jakadu. Mutum nawa muke da su a cikin mawaka wanda mun san cewa mawakan duniya da dama suna alfahari ne, suna bugun ƙirji ne da irin waɗannan abubuwan. Su suke ba su dama su samu kuɗaɗen da za su iya yin wasu abubuwa manya da za su ciyar da masana'antar gaba. Kuma da ita kanta gwamnatinmu a arewacin Najeriya ba ta ba mu tallafin da ya kamata ta ba mu domin mu kai matsayin da sauran zan ce mawaƙa suka kai a duniya. Inda a ce an san irin mahimmanci ko kuma irin nauyin da mu muke iya ɗauka a kanmu, lallai da na san gwamnati ta tallafa ta taimaka mana fiye da yadda muke ta yin abubuwa da kanmu, mu sha wahala a nan, mu fada a nan, mu tashi a nan wurin.
Bayan kuma mu mawaka ana tallafa wa gwamnati a ɓangarori daban-daban.
Yawwa. To waɗannan abubuwa gaskiya su ne abin da muka rasa. Na farko, mawaƙa ba su da cikakken jari da za su yi wasu abubuwa. Yanzu misali zan baka irin waƙoƙin da muke fita ƙasashen waje mu yi su. Nawa mutum yake iya kashewa zuwa ɗaukan ma'aikatan zai kwasa daga nan zuwa ƙasar waje? Akwai hotel, akwai jirgi, akwai location da za ka yi ayyuka da kayan aikin su kansu. Nawa za ka kashe? Guda kuma nawa za ka iya yi? Abu ne wanda ake so yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, continuously ka ci gaba da yin sa. To kaga ko abin lalle yana buƙatar capital mai ƙarfi.
Sosai.
Sa'annan da kuma shows da ake zuwa, manyan shows wanda kamfaninnika suke ɗaukar nauyi su ba da hannuwan jarinsu a ciki a zuwa abubuwan da ya kamata. Mu duk mun rasa irin waɗannan abubuwan. To matuƙar za mu samu irin wannan tallafin daga kamfanoni, su ɗauki jakadu daga cikinmu, gwamnati ta sa mana hannu ta ba mu tallafi na kuɗaɗe da wasu abubuwa da muka rasa, to insha Allah za mu ci gaba fiye da mutanen da muke tare da su a cikin ƙasar ake ganin sun ci gaba.
To ka yi magana akan abubuwan da muka rasa, amma meye dalilin da ya sa muka rasa su? Ma'ana, da su kamfanannukan da ba sa sa hannun jarinsu, da ita kanta gwamnati da take mulkata mu wacce ba ta ba mu gudunmuwar da ya kamata, bayan kuma mawaƙi na ɗaya daga cikin mutane uku a duniya da suka fi kowa tasiri. Ka san da wannan, nima na san ko ba?
Hakan.
Sannan kuma masu kuɗi, masu hannu da shuni na arewa waɗanda an san da su duk duniya, maganar kadara ko kuɗi ko wadata an san sun fi ƙarfinta, muna da su kuma a arewa. To wayannan mutanen da duk ba sa wayannan abubuwan da muka rasa ɗin da yasa ba ma iya gogayya da ƴan uwanmu na kudu, to menene dalilin da yasa muka rasa wayannan abubuwan? Kafin ka bani amsa, bari an dan baka satar amsa, wataƙila sai ka ɗaura. Wasu sun ce dalilan shine ba mu da cikakken ƙungiya na mawaƙa mai zaman kanta mai ƙarfin da za ta iya tunkarar kowane irin mutum.
Kuma ta kwankwasa a buɗe mata ƙofa, wanda ni ban yarda da haka. Amma ɗaya To, na biyu kuma, banda ƙungiyar, wasu sun ce a junanmu ma mawaƙan babu isasshen haɗin kai, ballantana ita kanta ƙungiyar ta kai gaci.
Gaskiya ne.
Wanda ita ma ta nan ɓangaren tana da ɗan ja. Amma kuma tun da kai bakon kuma masu kallon mu suna tare da mu, na gara maka layi, ɗaura mu daga nan.
Eh to, gaskiya ni ma ina da ja a wannan gefen. Abin da yasa na ce maka ina da ja a wannan gefen shine a kowane kamfani za ka samu akwai kamar magana ta record label da ake yi, da mawaƙa suke yi a duniya a ko'ina. Mu za ka samu ba haka ba ne. Za ka samu artist ne zai haɗa kuɗaɗensa ya je ya buga waƙarsa, ya ta tunanin ya zai yi ya ɗauki nauyinta, ya yi bidiyo, ya yi waƙa. Mu abin da ke faruwa kenan. Ka fahimta? Yanzu misali irin waɗannan kamfanin nufin, eh, kana tare da ni?
Ina tare da kai sosai, ina jin ka.
To kaga artist ɗin nan da ya taso yake gwagwarmayan ya zai yi ya yi shooting video, ya zai yi kaza, ya zai yi kaza, waɗannan abubuwan duka kuɗi ne suke magana. Ba kuma wani ba ne yake ɗaukar nauyinsa. Yanzu kamar misali a kudu zaka samu wani ne mai kuɗi, shi ba waƙa yake ba, ba kuma, amma zai ɗauki nauyin mawaƙi har ya kai wani matsayin da shi kansa zai amfana da shi. Mu kuma a nan arewa ba haka ba ne. Ka fahimta? Wannan shine babbar matsala wadda ta sa muka kasa kaiwa inda ake so mu kai.
To, za mu ɗan matsa daga matsalar, duk da mun san tana nan kuma ta jima, kuma muna sa ran da wannan kiraye-kiraye, in Allah yarda kunnuwan da suka dace su ji wannan su kuma share mana hawaye za su ji nan da ba wani da jimawa ba.
Insha Allah.
Masha Allah, yanzu tambayar da za mu yi a gaba shine, a halin yanzu a matsayinka na ɗaya daga cikin jaruman da muke ji da su a arewacin Najeriya da kuma duk inda Malam Bahaushe yake kuma waƙa take kai sako gurin. Muna so mu sani a iya daidai naka matsayin da kuma ƙarfin. Kamar yara nawa ne yanzu haka kake da su a record label ɗinka wanda signee ne, wanda an yi signing ɗinsu a label ɗinka? Kamar za su iya kai kamar ni.
Eto akalla zan ce ina da kamar mutum akalla biyar.
Akalla mutum biyar.
Eh.
Kuma kowanne a cikinsu yana production ɗinsa yadda
Mawaƙa kake magana kawai ba?
Haka.
Mawaƙa kawai, eh, akalla yana da biyar.
Kaga kuwa mawaƙa biyar a ƙarƙashin label ba ƙaramin abu ba ne, musamman label ɗin da shi kansa jagoran label ɗin mawaƙi ne, ko ba haka ba?
Yawwa. Sannan muna da makaɗa a ciki, muna da abubuwa da yawa.
A cikin wannan label.
Yawwa, akalla a ƙarƙashin kamfanin mu akwai mutum 50.
Akwai mutane sun fi na?
Akalla muna da kamar mutum 50 a ƙarƙashin wannan kamfanin.
A 50 to da yawa gaskiya. Kuma kaga ko ba iya mawaƙan ba, ragowar mutanen da ka kira kaga sun samu hanyar cin abinci, an ɗauke wa gwamnati wani nauyi na rage zaman banza, ko ba haka?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In ko kana maganar wannan ne, maganar cin abinci, to wallahi muna da mutane sama da 200.
A ƙarƙashin ka?
Eh.
Wanda suke cin abinci.
Kwarai kuwa.
A ina ga kamar ma sun fi haka, don ni in haɗa maka da wayanda watakila ka manta su.
Ina tare da kai.
Ina masu downloading na waƙoƙi a gari, jihohi daban-daban. Su ma ai suna cin abinci da waƙoƙin ku.
Kwarai kuwa.
Kuma wannan abin da shi suka dogara.
Yanzu kamar misali, kamar mun tashi production ma, ka duba ga yadda abin yake kasancewa.
Sosai, sosai.
Yawwa, in za ka yi a nan ne akwai make-up, akwai wane ne sauran other crew kamar su light, su wane ne. Yawwa, za a dafa abinci, za a yi menene duka. To kaga abun yana da matuƙar yawa. Inda gwamnati ta san irin nauyin da muke ɗauke mata kuma ta ba mu muhimmanci, to ina mai tabbatar maka da nauyin da za mu ɗauke mata ya fi ƙarfin tunaninta ita kanta.
Gaskiya ne. To kamar yadda na faɗa baya dai, muna fatan gwamnatin za ta ji kuma za ta yi abin da ya dace ta yi. Sai tambaya ta ta gaba saboda lokaci. Na san duk wani mawaƙi da ya yi suna a duniya, Ba za ka rasa shi da wasu mawaƙa da shi kuma yake sauraron su, ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
Wanda suke burge shi watakila ta ɓangaren yadda suke waƙa ko kuma ta ɓangaren yadda suke gudanar da harkokinsu. To ba zan tambaye ka a Najeriya ba, kuma ba zan tambaye ka a Turai ba.
Na'am.
Iyakaci na Afirka kawai, gaba ɗaya Afirka, wanne mawaƙi ne tsarinsa yake burge ka?
A Afirka?
Eh, Afirka kawai, wanda tsarinsa ya yi maka, kama daga waƙarsa, yanda yake yi da yaransa, yanda yake yi da karan kansa shi kansa, da kuma yanda ya ɗaga ƙasarsa ta sanadiyar waƙarsa. Wani mawaƙi ne?
Eh, Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Wato mawaƙin ƙasar Tanzania kenan in na faɗa ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma me dalili?
Saboda ni a matsayina na mawaƙi,
Na'am.
wanda ina ganin yaren Hausa wani yare ne babba a Afirka gabaki ɗaya. To ni ban ma san da ƙasarsu ba. Ban ma san da labarin ƙasarsu ba sai ta dalilinsa.
Sai ta sanadiyarsa.
Sai ta sanadiyarsa da maganar yarensu ma da ake da shi, wannan Swahilin da ake magana a kansa. Ni ban ma san da shi ba sai dalilinsa. Sa'annan kuma na san mutane da yawa waɗanda suke kamar ni ɗin a nan cikin Najeriya ma. Ko in ce a nan arewan ma. Yawwa.
Ga ɗaya ma.
Wanda
Ina ɗaya daga cikin waga.
Yawwa. To saboda haka ya zo ta sanadiyar waƙarsa an san sa a duniya, an san ƙasarsa, an san yarensa. Kuma wannan abun duka bai samu damar yinsa ba sai da tallafin gwamnatin ƙasarsa.
Gaskiya ne wannan.
Wanda har yanzu a cikin Afirka ma ana ji da shi. Ƙasarsa tana alfahari da shi saboda irin ci gaba da ya kawo mata. Ga mawaƙa nan an ƙara sanin su, waɗanda ba a sani ba a ƙasar tasu an san su sanadiyar shi.
Gaskiya ne.
Saboda daga fara bibiyarsa mutane suka fara bibiyan abubuwan da ke faruwa a ƙasar, wasu irin mawaƙa suke da shi, ya suke gudanar da abubuwan kama zuwa yanzu.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya shiga duniya sosai da sosai cikin ƙanƙanin lokaci, amma da tallafin menene?
Wannan haka
Tallafin manyan ƙasarsu da su suka bashi wannan tallafi ya samu damar zama yadda ya zama. Yanzu ka duba irin ya tallafi yara da dama wanda cikinsu ma wasu har sun fara tallafar wasu yaran ƙanana.
Sosai. Na'am.
To kaga idan babu irin wannan tallafi ya hakan za su? Saboda haka ina duba irin ƙoƙarin da ya yi ma ƙasarsa da yarensa a duniya.
Na'am.
Wannan shine abin da yasa nake kallon sa a matsayin
Masha Allah. To kana da wani buri na ku yi waƙa tare ko wani aiki tare da Diamond idan Allah ya yarda? Ka taɓa wannan tunanin?
Ni gaskiya burina ba wai, a'a, kana ji, burina ba wai akan in yi waƙa da wani mawaƙi ba ne da yake wani wuri, ba shi ba ne abin da yafi zama mun buri babba.
Baka taɓa ba?
Burina shine ni ma in zama, ko kuma in ce mu ma Hausa mu zama kamar yadda sauran mutanen duniya suka zama a cikin duniya, ba wai yadda muke a ɗan keɓantaccen wuri inda yaren Hausa yake da wasu majiya Hausa kaɗai ba. A'a, mu ma mu zama kamar yadda kowane mawaƙi zai fito da yarensa da ba kowa zai iya fahimta ba, a san shi, a so shi a duniya. Mu ma abin da muke so kenan, ba mu da wani buri da ya wuce wannan.
Masha Allah. To a gurguje, tambayoyin namu da yawa, amma saboda lokaci kuma kaga akwai album launch, za mu dinga ɗan takaita su. Tambaya ta gaba dai akan producers ne, kuma abin da yasa zan yi tambaya kan producers, duk wanda ya kwana da bibiyar harkar waƙa zai lura da cewa production yanzu ya sauya, ba kamar da ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ana ƙoƙari a production masu daɗi, masu ma'ana, kuma quality da ake samu ana gamsuwa da shi. Amma idan ka duduba sai ka ga kuma yawancin producers ɗin da suke bada wannan quality da ake amfani da shi ko ake buƙata a halin yanzu, yawancin su bayan producers ba ne ga mazauna arewa. To me kai kuke ganin wayannan producers na arewa suke lacking ko kuma ba su da shi wanda ya kamata a ce ya kamata su same shi domin a dama da su suma?
To gaskiya al'amarin yana da wahala.
Na.
Saboda mafiya yawan mu makaɗan da muke da su sun koyi aiki ne practically kaɗai. Za ka zauna ana kiɗa, kana ganin ina aka danna, me aka ɗauko, ya aka, haka za ka koye shi. Amma ba a ilimance za ka koye shi ba.
Sa'annan idan kuma ka koye shin ka iya, ba za ka iya cewa bari na yi updating ɗin abin da na iya in sami in haɗa da ilimin abin domin ya zama na ya tafi yadda ake buƙata ba. To wannan abin shine abin da muka rasa. Muna da mutane makaɗa waɗanda suke da basira sosai daga arewa. To amma ya za a yi su sami ilimi kuma na abin su haɗa da basirarsu su zama kamar yadda aka zama, shine kaɗai muka rasa. Kuma wannan abin yana da ɗan wahala. Wahalarsa shine kila sai ka tashi daga arewa ma, ka bar arewa ka tafi kamar kudu, ka je ka koyo wannan abun na kamar kila a ce akalla wata 3. To wata 3 nan in ba samun wanda zai ɗauki nauyin ka kai ba, ya za ka iya yi?
Gaskiya ne.
Yau amma akwai wanda suke iya ƙoƙari su yi nasu iya binciken a intanet haka da sauran wasu wurare, su fahimci wasu abubuwan, su gwada kuma su ya ba su abin da suke ganin daidai ne, su yi updating kansu haka a hankali. Wannan shi ne muke samu gaskiya.
Masha Allah. To duba da lokaci, muna dab da fara album launch, amma kafin nan za mu yi abu guda biyu. Abu na farko da za mu yi shine za mu yi game ni da kai.
To.
Idan kuma ka yi nasara ko ba dai ba ka yi ba, kai bakonmu ne, mun ɗaga ma kafa kawai ka yi nasara.
Masha Allah.
Sannan kuma sai in saka maka, akwai nambobi 1 zuwa 5 da zaka zaɓi namba a ciki. Za a saka maka waƙa ta Akume Bakin Magana.
Na'am.
Wanda da wannan waƙa zai shigo ciki ya dan maka performance, sannan sai ku shiga kan album launch gadan-gadan. Ina fatan ka shirya.
Ba matsala, a shirye nake.
To masha Allah. A sunan game ɗina Yaya Zan Yi?
To.
A matsayinka na Umar M. Sharif, sai ka tsinci kanka a makiyayi. A kiwon nan kana da akuya, kana da zaki, kuma kana da doya.
Ikon Allah.
Gashi kuma dare ya ce ikon Allah. Gashi dare ya yi, za ku koma gida. Kuma duk ba sa jituwa, sannan kuma ga kogi a gabanku. Ta yaya za ka tsallaka da waɗannan abubuwa ba tare da zaki ya cinye akuya ba, ba tare da shi kuma akuya ya cinye doya ba? Ga ka ga masu kallon mu, ni ma ina sauraron ka, ba mu amsa.
Ikon Allah. Wato shi dama akuya na da cikakkiyar fahimta da doya kenan.
Mai kyau ma kuya. Ai.
Ikon Allah. Wato zan iya tsallakar da ɗaya ba tare da ɗaya ya cutar da ɗaya ba.
Yawwa, kuma duka ukun ake so ka tsallakar, ya za ka yi?
A lokaci guda koko daban-daban?
Daban-daban.
To abin da zan yi shine zan ɗaura bakin akuyata. Idan na ɗaura bakin akuyata sai in tsallakar da zaki.
To.
Ko kaga ita akuya ta ba da za ta ci doya kenan.
Wato da a ce lokacin secondary school ne. Eh? Irin ku ne a cikin ɗakin jaraba za ku yi sata amsa har a gama malami bai sani ba, ɗalibin da ke kusa da kai ma bai sani ba. Eh to, saboda lokaci bari a sauƙaƙa maka. Da farko za ka ɗauki zaki, za ka ɗauki akuya, za ka tsallaka da su. Idan ka tsallaka da su, za ka ajiye zaki, sai ka dawo da akuya. Ka fahimce ni ko in ƙara yi maka?
A na fahimta.
Da farko za ka ɗauki doyarka, afuwa, za ka ɗauki doyarka da zaki ka tsallaka, sai ka baro zaki a can, sai ka dawo da doyarka. Ka gane? Idan ka dawo da doyar, za ka ajiye doyar, sai ka ɗauki akuyarka, sai ka kai ta can.
Gaskiya ina ganin cewa zan tafi kawai da akuya ne.
To in ka tafi da akuya ka ajiye ta can, ka bar doya da zaki, to da ta yaya za ka tsallaka da su?
Eh to matsalar kuma in na dawo na kai doya kuma akuya za ta cinye.
Don haka hanya mafi sauƙi nake nema maka.
Eh, gaskiya ne.
Za ka ɗau doyarka da zaki ka tafi.
Eh.
Sai ka baro zaki a can, sai ka dawo da doyar. Idan ka ajiye doyar, sai ka ɗauki akuyar, sai ka kai ta can. Sai ka ɗauko zakin, sai ka dawo da ita. Kaga ka bar akuya a can ko?
Eh.
Sai ka ɗauki doyarka da zaki duk sai ka tsallaka. Daman kai ne uban gidansu, in kana nan ba za su yi hayaniya ba. Shikenan.
Eh, gaskiya gaskiya ka ci wannan ba wannan labari ya yi.
To, wannan shine game ɗinmu a lokaci da mun yi wani, amma zan barka a nan. Don haka ka zaɓi namba 1 zuwa 2, wanda waƙa kake so a sa maka. Ko da yake namba 1 zuwa 5 ne ka zaɓa, sai dai kawai ka ji waƙar tashi. Shi kuma Fresh Emir.
To lamba uku. Na zaɓi uku. Eh.
Namba ta uku.
Lamba ta uku.
Ita ce lucky number ɗinka?
Eh.
To shikenan, a waƙa ta lamba 3, a episode ɗin a yau ne season 13.
Na'am.
Episode 13 afwan, wato wacce aka yi kenan akan masana'anta da kuma mawaka gaba ɗaya. To ita ce ta faɗo a wannan lamba, da haka yanzu da ita za mu bara nemo 13 ɗin tana kusa. Ka shirya?
Ina tare da kai.
Ok, 13 ɗin ne. Bara a ɗan dubo min ita kafin a dai dubo min ita, kana sauraro na?
Ina sauraron ka.
Yanzu misali idan kana ƙasar waje.
Eh.
Mun samo waƙar, amma kafin nan ɗan ba na amsa nan, idan kana ƙasar waje menene yasa ka fi kewar gida?
In ina ƙasar waje?
Ka ji tambayar?
Eh.
To menene yasa ka fi kewar gida idan kana ƙasar waje?
Eh to abin da tuwo. Tuwo da miyan kuka.
Tuwo da miyan kuka.
Da miyan kuka, eh.
Yasa ka fi kewar gida?
Gaskiya.
To in baka shawara mana.
Saboda ba a fiye samu ba.
To in zaka je next ka dinga zuwa da abinka kawai.
To ina tare da
Ko ya kace?
Rika zuwa da
Da abinka mana.
Da tuwo na a can?
A za ka je da alabanka.
Eh.
Sai kai tuwo, sai a ma tuwo a can amma.
To wa zai girka?
Na barka da zaɓin ka waƙa ta 13 a huta lafiya, zan dawo mu sallama da kai, amma halin yanzu.
Masha Allah.
A yau da magana. A yau. A yau. Saboda so nake yi mu fuskanci juna, dan na ga yan ƙasa ta musamman yankina, an mana abun da ake kira yankan ƙauna. Ba a ganin darajar mawaƙi. Na san wasu sun ga mu sai su yi, amma da ciwo kaga wasu sun ga mu su sa. Takaici ya sa ni zan cika baki ƙasar nan abubuwa da yawan su sai da mawaƙi. Inda za ka yi tambaya yana da amsa. Na farko kusan mawaƙi ne siyasa, ana cin zaɓe da wasa. Sannan mawaki shine jagoran nishaɗi. Da kalamanmu ne masoya suka hira a tare. Muke tada masoyan idan za su fari kalma a wakan da kake musu daɗi. Mawaka na gyara soyayya in har dai za su fari. Ba a bikin aure ka ba. Idan an yi lalle amaryar za ta ko ba mu zo wuri ba ana sawa.
Ƙwarai kuwa.
Ya ɓangaren aure ma ta gudunmawar. Akwai mawaka na isar da sako wayanda suka taimaka gurin dakatar da sako. Amma maimakon su ya ko me yasa ne kuke kyamar wanda yake laifin mu idan mun kasa haɗe kan masana ka muna yakan hasada da kin juna kullum ya hana ci gaban mu. Abin da muna yi wa junan mu ka samu ba ka ƙauna wanka ya samu har ta kai suna kar ka na gane mu da muke da zage mu ba ta duka zafin kanmu ba da ƙarfi da ƙarfi don mu ci abu.
Wannan haka yake. Haka yake wannan bayani.
Muna raba kanmu a maimako mu haɗa kawunan mu yi wa juna taimako. Mawakan arewa sai ka yi hauka. Mawakan arewa duka idan
Amma ban da kai.
Gaskiya ne. Allah ya biya.
Girma sun girma ƙoƙarin su reno suke.
Gashi nan kullum kullum ci gaba suke.
Abin takaici, mu komai za mu ba mana yayi.
Mana nisa nisa.
Ni ba nake ba magana rayu kara, batun kishi nake yi. Ita gaskiya idan za a yi rufe ido ake yi.
Ina ma a ce ba
Haka ne.
Ina ma a ce masu kuɗin mu su ma su saki shi, mawaki ya taso da taimako su tallafe shi.
Da irin wannan taimakon da
yan kudu suka tashi.
Kaɗan da
suke iya jarabawa, wasu ma idan za su yi ba sa yi wa yan arewa. Sun fi gane su tallafi yan kudu, sun bar nasu cikin tabo suna kai wasu tudu.
Kun tambaya na shine
Wakan ne ba mu iya ba, ko kuma kishin mu ne ba za a yi ba? Ba zancen kabilanci nake ba, batu nake na haɗa kan arewa ta ci gaba.
Abu mai bakin magana.
A yau ma zan zo zan yi magana. A yau ma na zo zan yi magana.
Godiya. A menene ra'ayinka kan wannan waƙa na music industry?
Ai wannan abun sai kaga ya zama kamar ma na san kamar mun san waƙa za mu zaɓo muka tattauna abin da ya shafe ta ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda za ka ga abin da muka ɗan tattauna ya shafi irin abubuwan da ka faɗi a cikin wannan waƙar sosai.
Gaskiya ne.
Wannan Allah sa dai saƙon mu ƙoƙarin mu inda saƙon zai je kuma masu jin saƙon kuma su ɗauka, to zai amfane mu da su baki ɗaya.
Gaskiya ne. Allah ya sa.
Saboda mu ma 'ya'yansu ne.
Gaskiya ne. To Allah ya sa su ji su duba mana wannan al'amari. A kai tsaye za mu shiga ɗaya ɓangaren. A in ka gana kaka takarda ta, to mun tsallaka wani fage ne.
Masha Allah.
A godiya nake. A kamar dai yadda kowa ya sani, a bayan mun ɗan tattauna raha da kuma tattauna wasu muhimman abubuwa, mukan tsunduma cikin launch na album wanda kusan shine makasudi gundume man abin da ya tattara mu a shi wannan fage ƙwaya ɗaya a gaba ɗaya. Muna da plate wanda audio ne da bidiyo wanda suke ɗauke da jerin wannan a yau series 13, hadda shi audio hadda bonus track ma na wata zara. Idan na canka 14 kenan, waƙa 14 nan kuma 14.
Haka ne.
A ba mu san a nawa za a iya mana launch na audio da kuma bidiyo ba. Duk guda ɗaya kuma ya abin zai kaya. Guda nawa kake buƙata?
Yawwa, to yanzu audio ne da bidiyo guda biyu, ko ba haka ba?
Ka dai kansu kuma ga daɗa ganin su.
To saboda haka zan yi launching ɗin audio guda ɗaya, zan yi launching ɗin bidiyo guda ɗaya.
Masha Allah. Muna godiya. A nawa? Yawwa.
To, zan gani
Yawwa, yawwa.
Abin da zan yi launching ɗin audio nan da bidiyon nan.
Yawwa.
Kofi biyu kenan ko?
Yawwa, yawwa, ewala.
Zan yi launching ɗinsu naira ɗai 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 ɗai. Naira 10,000.
Na gode. Muna godiya.
Yawwa.
A godiya muke irin kasan akwai abin da Hausawa suke cewa 100 bisa 100 ɗin nan.
Gaskiya ne.
To wannan karan dubu ne bisa dubu. Mun gode matuƙa a da yadda aka ba mu aran lokaci mai tsada haka, dan na san wataran ana ciniki da kai wannan lokacin da ka ba mu a kan miliyoyin kuɗi ka ce a ba za ka siyar ba, sai gashi ka ba mu kyauta. Muna godiya har da wani ɗan abu haka da ka abin nan ka ce gashi. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara zaman tare. Muna.